Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da safe Inna ta sa Intisar ta je gun mahaifinta su gana da kyau tunda momi ma ta ce ta yafi. Ba ta yi masa musu ba ta je ta same shi a falon Abba. Shi kaɗai ne zaune a falon da 'yan biyu ta karasa ta zauna ta gaishe shi kanta kasa. Ya amsa yana murmushin jin daɗin ganinta. Sun daɗe suna hira da abban nata tana ba shi labari iri-iri yawanci duk akan Inna har lokacin sallah azahar ya ce zai tafi masallaci ta ɗauki yaranta ta yi mominta da su. Washe gari da safe aka raɗa mutumin suna Hassan aka sa mishi Abubakar Sadiq Husaini kuma aka sa mishi Umar Faruk wato sunan abbanmu rago da aka yanka musu kuma ba a yi taron suna ba. Su anti da anti Nafisa da wasu ƙawayen Hajiya ne suka yi aikin naman. Kwanan abbanmu da anti uku a gidan suka fara shirin koma Indiya bayan komai ya daidaita. Ya ba twins kyautar miliyan 1 inna ta karɓi wai za ta ajiye musu har su girma. Ya yi mai inna ma kyauta mai yawa sannan ya mallaka ma Intisar gidansa da ke Kaduna. Anti Nafisa ta shiga gyara Intisar don ita ma za ta koma ɗakinta kamar yadda Abba ya ce. Ranar da Abbanmu da anti suka wuce ranar Ali ya ɗauki matarsa da yaransa da daddare suka koma gida bayan Abba ya yi musu nasiha sosai kan su zauna lafiya. Yana riƙe da yaransa tana biye da shi a baya suka shiga gidan. Ya kwantar da su kan kujera ya rungume ta ya ce sabuwar rayuwa Intisar. Murmushi ta yi bata ce mai komai ba ta wurin sama. Komai na gidan sabo ne har ɗakin ta ma an canja mata furnitures. Ta fito daga wanka ya shigo ɗakin riƙe da twins yana mata wani irin kallo ya ce yunwa suke ji diya. Ta karɓo sai na hannun shi ya taimaka mata ta haɗa musu madara tana ba ɗaya shi ma yana ba wa ɗaya. Wani sabuwar rayuwa mai cike da tsantsan so da ƙaunar juna suka buɗe a gidan. Aliyu ya zama kamar bawanta gashi bai ƙaunar ya ga ta ɓata rai nan da nan ya rikice wa mutane. Duk yamma sukan shiga gadin da twins ɗin su zauna yana karanto mata diary ɗinsa tun daga farko. Wani waje ta yi dariya wani gun kuma ta yi kuka wani kuma ta jawo shi abin da ya ba a magana. Tunda suka dawo gidan Aliyu bai taɓa nuna mata yana son kusantar ta ba saboda tsoronta duk da daurewa kawai yake yi don mugun yadda yake jin mugun son ya kasance da ita da kuma yadda ke ɗawainiya da shi. Ko kaɗan ba ita ke wahala da yaran ba komai shi ke musu, mama kaɗai take ba su, amma komai da komai a wajen Aliyu suke. Satin soda gidan ita dai ba ta ji ya yi mata maganar Safina ba kuma ba ta ganta ba. Kasa daurewa ta yi suna zaune da daddare ranar ta tambaye shi Safina. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce Hajiya ta sa na ba ta takardarta. Intisar ba ta ce komai ba ta ci gaba da kallonta. Ƙarfe 11 ya ɗauki twins da suka kira da su Days da Shirin. Ya je ya kwantar da su sannan ya sauko falo ya zauna gefenta yana kallonta. A hankali ya ce na lura wahala kawai kike bani a gidan nan Intisar. Ta juya ta rare shi ta ce ta ya nake baka wahala ya ɗaga ta sama ya ce bari in nuna miki. Kan ta ce komai ya haura da ita sama ya buɗe ɗakin sa ya shiga ya kwantar da ita kan gado. Yana kallonta yana murmushi ya ce yau za mu yi darenmu na farko baby na kawai ki ƙaddara a cewar hakan ne. Intisar ta miƙe zaune da sauri ta ce a'a ni ba na so. Bai ce mata komai ba ya juya ya fita ta bi shi da kallo jikinta ya sanyi. A nata tunanin ransa ne ya ɓaci ta dai tana zaune har lokacin idan tana kan ƙofa sannan ta miƙe ta shiga bayi. A zuciyarta ta ce ita za ta bi shi. Wanka ta kuma yi ta wanke bakinta ta fito ta zauna gaban madubi. Tare da towel ta gama shafe-shafenta na turarurrukan da Inna da Anti Nafisa suka bata. Sannan ta ciro wani kayan bacci pink mara nauyi mai hannun singileti iya cinye ta saka. Ta daure gashinta da ribbon ta still tana kallon kanta gaban madubi.
Ta yi kyau sosai, komai na jikinta a bayyane yake. Sai ta ji kunya ya kama ta, kawai ta girgiza kai. A ba za ta iya fita haka ba. Ta buɗe durowa ta fito da wani kayan baccin. Tana kallo ta ji an buɗe ƙofa, ta juya da sauri tare da sakin kayan hannunta don sai da ta ji tsoro. Singila ne da short nika jiksa, yana riƙe da farar leda da plate. Ya waro daradaran idanunsa ya ce, "Kai, amma amaryar nan tawa ba ta da kunya." Intisar ta juya da sauri ta durƙushe a wajen. Ya ƙaraso gabanta yana mata irin wani irin kallo, ya ɗago ta yana ƙare mata kallo, kunya ya rufe ta, ta kasa kallon shi. Yana riƙe da ita suka da tsakiyar ɗakin, ya zaunar da ita kusa da gado yana kallon ta, sannan ya miƙe ya buɗe durowa ɗinta. Ta bisa da kallo, mayafi ya fito da shi pink colour, ya dawo gabanta ya durƙusa ya lulluɓe ta da shi har fuskarta, sannan ya zauna yana murmushi. Murya can ƙasa ya sallama ya ce, "Assalamu alaikum abociyar kyau da haƙuri." Bata ce mai komai ba sai kallonsa take cikin mayafi, duk jikinta ya yi sanyi. A hankali ya ce, "Baki amsa sallama ta ba, sweet wife." A hankali ta amsa mishi. Ya murmushi ya ɗan buɗe mayafin yana kallon fuskarta, ta sunkuyar da kai da sauri ta kau da kanta. Ledar ya buɗe ya ciro kaza da Hollandia yogurt, ya miƙe ya ɗauko cups ya zuba musu drink ɗin. Ya buɗe kazar yana kallon ta ya ce, "Bismillah amaryata." Bata ce komai ba, ya matso kusa da ita. Ya ɗaga mayafin ya ɗaura kanta, sannan ya shiga bata nama. Bata yi musu ba ta karɓa, ya sa ta ci naman sosai, shi ma ya ci, sannan ya ɗau drink ɗin ya kai mata baki ta buɗe. A hankali ya shiga bata, sai da ta kau da kanta ta ci ya ishe ta, sannan ya sha nashi. Bayan sun gama ciyar da juna ne ya kwantar da ita a kan gadon, ya kashe musu wuta domin su kwanta. Haka suka kwanta cikin farin ciki da ƙaunar juna. Haka dai lokaci ya ta tafiya, yanzu haka bayan shekara 2. Intisar ce tsaye kicin tana girka masu da indomi wajejen ƙarfe 9. Aliyu na sama, da yake ranar Lahadi ce, twins kuwa suna balcony suna build ɗin castle da bricks ɗin da wasu sai surutu suke suna wasannin su. Da su cika gidan da hayaniya, yaran sun girma sosai, kyawawa da su kamar yaran Larabawa, komai nasu abin sha'awa ne. Ga su da shegen wayo kamar ba yara shekara ba. Daurewa kawai Intisar take don tana ɗauke da ƙaramin cikin da take ta ɓoye ma Aliyu. Shi kam kallonta kawai yake, sai ma take ba shi dariya. Bata san ya riga ta sanin abin shi ba. Tsit ta ji bata sake jin hayaniyarsu ba. Ta ɗan yi murmushi ta leƙo falon don ta san ba zai wuce Ali ne sauko suka yi shiru ba, don baya tolerating ɗin hayaniya sosai, yana da discipline. Bata ga Aliyu a idan ta yi tunanin za ta gan shi ba, zato bakin ƙofar falon ta gan shi, don haka ta ƙarasa balkonin da sauri ta ga ko sun fita zuwa garden ne. Safina ta gani durƙushe gabansu tana kallon su, suma sun yi shiru suna kallon ta. Sudais ya ce, "Kin katse mana wasa." Safina ta yi murmushi a sanye ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah, ina mominku?" Shiram ya juya da sauri zai je kiranta, ya ci karo da ita bakin ƙofa ya ce, "Anti, ga wata baƙuwa nan." Safina ta miƙe tsaye tana kallon Intisar, a hankali ta ce, "Ina kwana?" Intisar ta kasa cewa komai, ta ɗauke kanta, gabanta na faɗuwa. Hawaye ta ji ya cika idonta ganin yadda Safina ta koma kamar ba ita ba. Daga bayanta ta ji Aliyu na cewa, "Baby na, baki gama haɗa kayan ba fa, ko kin gaji ne?" Shiru ya yi sakamakon Safina da ya gani tsaye ya ce, "Wace ce wannan kuma baby?" Dan har ga Allah bai gane ta ba. A hankali Safina ta ce, "Safina ce Aliyu." Aliyu ya haɗe rai ya ce, "Me ya kawo ki nan?" Ta goge hawayen da ke bin kwancinta ta ce, "Kai haƙuri. Gun Intisar da yara na zo." Ya daka mata wani mugun tsawa, shiga kwala mai gadi kira. Da sauri Intisar ta juya tana kallon shi. Ta ce, "A Adiya." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Kwashe min yara na ko ce ciki." Intisar bata tanka ba ta karasa wajen tana kallon Safina ta ce, "Mu shiga Safina." Ta ɗan yi murmushi ta bi ta suka shiga falon, ya kwashe yaransa suka wuce sama ya bar su a nan falon. Ruwa da lemu ta kawo mata ta sha ruwa kawai, sannan ta ce, "Na zo ne na nemi gafarar ki Intisar, ki haƙuri ki yafe min ko Allah zai sa na dace a rayuwa." A hankali Intisar ta ce, "Ni baki min komai ba Anti Safina." Ta miƙe tana goge hawayen da ke bin kwancinta ta ce, "To shikenan, na gode Intisar, zan tafi."
Amma ki taya ni roƙon Aliyu shi ma ya samu guri na samu waje a zuciyarsa ya yafe min. Na san haƙƙinku ne yake bibiya ta da uwata, don ummata na can kwance yau fiye da shekara ɗaya kenan tana fama da ciwon shanyewar ɓarin jiki. Intisar ta kasa cewa komai sai hawaye. Safina ta yi mata godiya tana hawaye ta juya ta ce za ta tafi. Da ƙyar Intisar ta ce ta jira ta. Sannan ta haura sama, yana zaune Sudais da Shirem na ƙasa gabansa da Alƙur'ani suna karanto mishi Suratun Naba'i. Gwanin sha'awa Intisar ta ƙarasa kusa da shi ta zauna jikinta a sanye. Ta kwantar da kanta kan nasa ta ce, "Diya, don Allah ka yi min wata alfarma ɗaya." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ta me?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ka samu Safina ka ce ka yafe mata don Allah, ba don ni ba. Ba don wani abu ba, tunda Allah ya hore maka ka ga halin da take ciki." Juyawa ya ransa ɓace da shirin yi mata masifa. Ya ga hawaye a fuskarta, ko kaɗan baya son ganin hawayen Intisar. Ya rungume ta a rikice ya ce, "Kuka kuma baby na, me na yi miki? Shi kenan ba sai kin yi kuka ba, na ji ko me kika ce shi zan yi baby na." Ya miƙe ya ɗauko cek ya rubuta miliyan 1 ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki kai mata." Ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ka bata da kanka ka ce ka yafe mata." Kasa ce mata komai ya yi, daga ƙarshe da ya ce ya ji. Suka fita tare tana riƙe da Sudais ya miƙa mata sannan ya ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Durƙusawa ta yi ta karɓa abin da Sudais ke miƙa mata. Ta yi murmushi hawaye na bin kuncinta ta ce, "Na gode Intisar. Allah ya raya muku yaranku ya albarkace su ya kuma sa mu cika da imani." Ta miƙe ba tare da ta kalle su ba ta fita daga gidan. Kuka sosai Intisar ke yi, Ali ya kama hannunta suka wuce sama, da ƙyar ya lallaɓa ta ta shiru. Sannan ya taimaka mata suka gama shirya kayansu don ranar da yamma za su koma Lagos. Ƙarfe 10 suka shirya gaba ɗaya da yaran za su je gida su yi masu sallama. Suna shiga gidan su Des da Shirem suka yi ɓangaren Inna da gudu. Suna rige-rige suna kwala mata kira, "Tsohuwar mata ki fito, ga mu nan mun zo." Don haka suke kiranta kamar yadda Aliyu ya ce musu, wai sunanta kenan Old Woman. Ali ya juya yana kallon Intisar ya dariya ya ce, "Ko dai mu tafi da Old Woman ɗin Lagos ne?" Da sauri Intisar ta ce, "Don Allah yana." Ya dariya ya ce, "Ba ruwana, ta je ta haɗe da tsofaffin Yarabawa, halinta dama ya fa haka, mu shiga uku." Intisar ta haɗe rai ta ce, "To ina ta gansu, ina kuma za ta gansu?" Yana dariya ya ce, "Masallaci mana idan ta ce za ta, tunda ba ta rabo da zuwa." Bai jira me za ta ce ba ya kama hannunta suka yi ɓangaren Momi su je su gaishe ta. Sun daɗe zaune falon Momi don Umma da Hajiya ma na ciki suna ta lissafin abubuwan da za a siya don bikin su Khadija da Rahama ya kusa. Kulsum kam ta yi aure watanni 6 da suka wuce, tare aka yi da Naisam da Maryam ɗin Anti Nafisa. Baka taɓa cewa abin ya taɓa haɗa su da Hajiya da Momi ba a baya, yanzu kowa ya riƙe girmansa. Babu abin da ke tsakaninsu sai mutunta juna da kyautata ma juna. Gidan Baba Bukar ya zama abin sha'awa. A lokacin Momi bata wani suke Aliyu ba. Duk da har ga Allah komai ya wuce a wajenta, kawai dai ta kasa sakewa da shi ne kamar yadda ta yi da Aisam. Ƙarfe 11 Intisar da Aliyu suka yi ɓangaren Inna dan Abba baya nan ya tafi ɗaurin aure. Yana riƙe da hannunta ta jinkina jikinsa suna tafiya ta ce, "Yana ka ce zan je gun Abbana kafin ƙarshen shekarar nan fa, ina missing ɗin shi." Ali ya ce, "Kar ki damu, za ki je ƙanwata." Bata sake ce masa komai ba har suka isa falon Inna. Tana zaune Ilham ɗin Zainab na kusa da ita sai jaraba take mata, yarinyar kyakkyawa fara kamar babanta, sai kallonta take. Intisar ta rungume ta ta ce, "Haba baby, ina mamanki?" Inna ta ce, "Aini ta fita ta birni da jaraba, sai kuka take min kamar ina yaga namanta. Shegiya mummunan yarinya kawai." Intisar ta yi dariya ta ce, "Sai dai ke ce mummuna Inna, ki ga yarinya kyakkyawa ki ce mata mummuna." Intisar ta gaishe ta ta zauna. Inna ta ce, "La ilaha, yanzu wani cika kika bari ya kuma maki Intisar, wani ciki fa ya kuma miki, bayan ga wannan jarababbun ma ya aka yi da su kamar ɓeraye masu zagin mutane da wani shegen yare can baki gama da su ba."
Ya za ki yi da wannan wahala? Aliyu ya dariya yana kallon Inna ya ce, na isa ne shi ya sa na yi mata wani cikin. Ina yarana? Inna ta ce, ina zan iya jaraba kantalallun yaran nan, na kore su. Saura kaɗan gajejen bakin nan ya karya ni. Intisar ta dinga dariya. Aliyu ya ce, lallai yaran na kika kora inna, su da gidansu. Bai jira me za ta ce ba ya fita ya gansu suna tahowa da Aisam. Shi ma da alamar shigowarsa gidan kenan. Da gudu suka ƙaraso suna kallon shi suka ce, Daddy, ina kake muna ta neman ka? Wannan tsohuwar matar ce ta kore mu wai mu fitar mata. Dariya Aisam ya dinga yi, Ali ya kama hannunsu yana dariya suka shiga falon ya ce, ku je ku kama ta da faɗa. Da gudu suka yi tsalle suka yi kanta suna mata naushin wasa. Ta dinga ihu tana cewa, don ubanku ku sauka a kaina, kar ku karya ni jarababbin yara. Ali ya zauna gefenta ya ce, ai sai sun karya ki yau za mu bar gidan nan. Ni da nake cewa zan bar miki su a haka zan bar su, kina zagan min yara kina korar su. Da sauri inna ta ce, la wallahi ba zan sake ba, don Allah ka bar min su Aliyu. Aliyu ya dariya ya ce na bar miki yara na ki lalata su kamar yadda kika lalata ni ko da yake ma ina kika ga ƙarfin riƙe su bare ki lalata su. Inna ta mai ce fuska ta ce, wallahi ba zan lalata su ba Aliyu, kai ma tsautsayi ne yasa ka lalace, dan Allah ka bani su. Dariya Intisar ke yi tana cewa, ni dai ya Aliyu dan Allah ka ɗauke su kar su karya min innata. Aliyu ya jawo ta ta faɗo kan shi ya rungume ta. Inna da ɗaya hannunsa ya ciro wayarsa ya ce, Inna yi dariya mu ɗauki hoto. Inna ta washe baki ta rungumo su su duka. Su da ke dariyar su ma ya kashe musu hoto gaba ɗaya. Aisan da ke tsaye bakin ƙofa yana dariya ya ce, bari na ɗauke ku da kyau. Ya karɓi wayar ya shiga ɗaukan su hotuna gaba ɗayansu har da Ilham ɗin Faruk. Inna sai ƙyalƙyale dariya take rungume da jikokinta da tattaɓa kunne sai cewa take, Allah ya yi muku albarka. To uwa duka-duka a nan wannan littafi mai suna Intisar ya zo ƙarshe. Littafin da shahararriyar marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, da fatan Allah ya ƙara mata basira da ɗaukaka. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake muku fatan alkhairi a duk koda yaushe. Bisalam, sai mun haɗu a labarinmu na gaba insha Allah.